لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. A yau uwa, hudubar mu ci gaba ne da hudubar da muka fara a wancan satin. Mun yi huduba akan tsayawa akan ɗabi'u na gari da kiyaye ɗabi'u na gari, da cewa addini, duk addinin mutum idan bai da akhlaq, addininsa zai zamanto ba addini ba ne. Duk irin iliminsa biduni akhlaq, wannan ilimin laysa bishi. Duk irin martabarsa idan bai da akhlaq, wannan martabar ba ta da wani matsayi. Duk irin ibadarsa, har muka buga misali mutumin da yake sabawa iyaye amma ka gan shi a sahun gaba a masallaci, ya zagi mahaifiyarsa, ya ci mutuncinta, bai kyautata mata bai zo sahun gaba ya tsaya ya yi mai kaga liman da ya san irin wannan sai ce koma baya kai ƙwarai, domin wannan sahun gaban nasa bai koyar da shi komai ba. To ɗabi'u masu kyau ɗin uwa shi ne addini. Ɗabi'u masu kyau sun fi waɗannan abubuwan da muke yi, wadda muke karrarawa ko da baki na ibada ko muke yi da gabanmu. Ɗabi'u masu kyau, ka zamanto mutumin kirki na gari, tsakaninka da kowa za a ce san barka a ɓangaren addini, a ɓangaren mu'amala. To wannan lalle idan ka zama haka, to ka mallaki guziri babba na tashi ainihin wato tafiya alƙiyama. To daga cikin sifofi na wannan al'akhlaqu din akwai alwafa. Alwafa'u shine cika alƙawari da kuma sanin ya kamata. Saboda kalmar wafa tana da faɗi a larabci. Idan muka ce cika alƙawari kaɗai ba za ta zama kaɗai wannan ba, to kuma akwai sanin ya kamata, shi ma sai an yi idafarsa a ciki, domin akwai wasu sample za ka ga sanin ya kamata ne yasa ake kiyaye alwafa ɗin. Cika alƙawari, yan uwa, abu ne da addini ya nemi mu dole ne. Alƙur'ani ya yi umarni, ya ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdi, ku cika alkawari na. Allah ya ce ni ma zan cika alkawari. Alkawarin shi ne mu bauta masa, kada mu shirka da shi. Alkawarin mu shine idan ba mu shirka da shi ba zai shigar da mu aljanna. Shine ki an gama. La ila aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan. An gama na shi kuma sai ce ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri. Wannan alƙawari, awfu bi ahdi ufi bi ahdi. Duk abin da Allah ya ce mu cika, tabbas in mun cika shi kuma zai cika nasa fiye da namu, saboda shi da kansa ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah. In ana neman kai 10 sai kai 8 ko kai 7, to Allah in ya tashi baka lada zai baka ladan 10 ne. Ba za a maka kwange kamar dan adam ne zai ce a ai biyar kai, ai daidai da daidai. A Allah yana cika alƙawari. Dan haka Allah madaukakin sarki ya yi umarnin cewa lallai mu cika alƙawari, bal ya yabi masu cika alƙawari. Allah madaukakin sarki yana buga mana misali da ulul albab, mutanen suke da zurfin hankali, masu fahimtar addini cikakken fahimta, ba wai fahimta ta sama-sama ba, ba fahimta ta neman duniya ba, a'a, fahimta har zuci. Sai ce su ne alladina, waɗanda suke yufuna bi ahdillah, suna cika alƙawarin Allah. Malamai sun ce menene ahadullah? Aka ce ta'atu wa ibadatu wa tauhidu, bin Allah duk inda ya ce kai kai, duk inda ya ce kada ka je kada ka je, kuma ka dage wajen bauta masa a haka ɗin, sa'annan ka kaɗaita shi, shi kaɗai shi ne mai. Wani abubuwa ne masu yawa wanda karatu ne mai girman gaske. Babin tauhidi ya shiga abubuwa da yawa. Akwai alkhawf, akwai almi, akwai abubuwa da yawa da suke mu yanzu muna lakanta su yau. Wani idan ya samu cuta sai ya ce wane ne, ka taɓa babin tauhidi. Wani idan ya je wani shehi ya masa addu'a ya samu arziki sai ya ce wannan shehin ne, ka taɓa babin addini. Wani idan ya ɓata wa wani malaminsa ko wani mutum da yake ganin shu'umi ne, idan ya masa wani abu, wata musiba ta same shi, sai ya ce wannan mutumin ne, ka taɓa mai babin tauhidi. Wannan gashi na hadith wala haraj, muna da wannan sample din suna da yawa, musamman nu'ayishu a wannan yanayi, a wannan rayuwa. Yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati da yan kasuwa, kowa shirkiyat anwa.
Wanda mutum zai je ya kudurta abu bai san kuma shirka yake. Matsayi ne na Allah. Allah shi kaɗai ne ar-razzaq, sai ka ce wani ma zai iya. Allah shi kaɗai shine ad-darru, sai ka ce wani ma zai iya. Allah yana da sifat wanda inda muna karanta asma'ullahi wa sifati, muna sanin ma'ani na wannan asma din, lalle da Allah za mu iya kiyayewa waɗannan abubuwa da suke haƙoƙi ne na Ubangiji maɗaukakin sarki. Da haka yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya yabi waɗanda suke wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, ya yabe su da wannan ainihin wato ba. Da haka aka ce ma'anar wannan alwafa din, kamar da malaman istilahi suka fassara, shine kiyaye alƙawurra. Kiyaye alƙawurra, duk wani wa'adi da kai da alƙawari da kai, to ka cika alƙawarin nan. Kuma yan uwa, tun daga kiyaye lokaci, mun ce za mu yi taro ƙarfe 10, zuwa ƙarfe 10 nan yana da daga cikin hifz na al-wu'ud. An yi wa'adi za a haɗu ƙarfe 10, amma wani African time ya saba wannan ba, wani tsari zuwa a kan ba daidai ba, duk ya saba, in dai ba akan uzuri ba. Yanayin uzuri wannan wani abu ne, Allah kaɗai ya san menene uzuri. Haka kuma ba da amana, in an dora ma amana ka kiyaye ta. Kaga wannan babin shi ma yana da faɗi. Amanar nan ta gwamnati ce, amanar nan ta ɗan adam individual, mutum ɗaya ne baka wata amana ta kuɗi, ta iyalinsa, ta menene, amana tana nan bi alwahi. Ta ma idan bayani za a kan amanar, duk da cewa ita ma tana cikin khasla ne min khisali husnul khuluq, wanda insha Allah ta'ala za mu ɗan yi bayani akan amana ɗin da nau'ukanta da menene ake nufi da amana bi iznillah. Wa i'tirafu bil jamil, haka kuma mutum kada ya zama butulu, mutum kada ya zama mai butulu. Idan an maka abin kirki, to ka kiyaye wannan abin kirkin, wannan alaƙar ta zama to tana. Kuma abin kirkin nan malamai suka ce ko da ba kai aka yi wa, ko da usra a familin ku aka yi wa, gidan su wane da gidanmu akwai mutunci, sun kyautata mana, sun riƙe babban wana ma a gidan ya tashi, to akwai kara tsakani. Yanzu dan ka samu duniya sai ka mutunce? Yanzu dan ka samu duniya sai ka nuna su ba komai ba ne? Dan yanzu su sun yi ƙasa, ku kun yi sama, shikenan babu itiraf bil jamil, abin da suka yi na alkhairi shikenan ya sha ruwa? Babu, wannan ba daidai ba ne. Saboda ka wannan butulcin yana nan a cikin mutanenmu, yana tsakanin 'yan kasuwa da yaransu, salwala haraj, tsakanin 'yan siyasa da yaransu. Dama duk da cewa wannan ba a gina shi akan wani mabda'i na addini ba, amma duk da haka idan dai ba a wuce gona da iri ba, ya kamata a kiyaye wannan abin da shi wanda ya maka wannan ni'ima yana da wata falala a kanka. Wannan falalar da kiyaye ta addini ne, ba tsoro ba ne. Ka san mutane sai ɗauka ko tsoro ne ko gidadanci ne, wallahi ba haka ba ne, addini ne. Ba masu yin wannan sai mutanen kirki, yan uwa. Shi yasa wani malami al-Asma'i yake cewa idan kana so ka gane mutum cewa mai adalci ne, mutum mai kiyaye da alwafa ne, to ka gane cewa ya yake lura da garinsu. Wannan kuma misali ne da muke da shi da yawa. Yaya ƙauyensu yake tunawa, menene alaƙarsa da mutanen ƙauyensu? Ya zo birni shekara 10 ba ruwansa da su, kowa ya baya su, duk abin da ya faru na mutuwa da rasuwa da wane ne ba ruwansa. Shi yanzu ai abin ne yake yana ta kansa, shi da iyalinsa. To ya ce maka kai da iyalinka? Inda Allah ya so yi kai da iyalinka sai a haifo ka kai kaɗai, baka da zuriya. Amma Allah ya ce wa ja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allah yana sane haka ne ya sanya kana da nasaba kuma kana da sirkai, saboda a jarabta ka a nan ma dole ne ka kiyaye wannan abin da Allah ya ba. Ka zauna a birni, kana da ƙauye, ka dinga tuna ƙauyen. To Imam al-Asma'i ya ce idan kana so ka gane mai cika alƙawari irin wannan, wanda ke kiyaye wannan alaƙar, to ka gane mutum da alaƙarsa da mutanen ƙauyensu. Shin yana komawa yana tunanin zuwa gida ya duba su ya ga yaya yanayinsu? Sa'an nan da ƴan uwansa wanda ya baro a ƙauyen, yana jin har yanzu ƴan uwansa ne ko kuma a yanzu ya fi su, shi ya zama super super mutum, su kuma su ne local. Mutumin da yake da wannan in ya kiyaye iyalinsa da ƴan uwa, haka kuma buqa'ihi ala madi, abubuwan da aka yi na yarinta na da, da abubuwan da aka yi amana, ya dinga ainihin wato tuna abin, yana ainihin jinjina abin da aka yi, musamman abubuwa na alkhairi. Wannan alama ce, to wannan yana Yana da kuma riƙon alƙawari. A Hausa ma muna ce me? Riƙon alƙawari. Amma abin mamaki sai ka ga masu irin wannan ba su da yawa a wannan zamanin. A wannan zamanin masu riƙe alƙawari qalilun ma hum, Allah ya rufa mana asiri. Don haka Allah madaukakin sarki ya yi umarni da riƙe wannan alƙawari, mu dinga kiyaye alƙawari. Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Alƙawarin Allah ku cika idan kun yi wannan alƙawari. Wata zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, mahaifiyata ta yi alƙawarin za ta je aikin hajji, amma ba ta samu dama ta yi aikin hajji ba sai ta rasu. Yanzu na mata wannan aikin hajji na rama? Manzon Allah sama sai buga mata misali. Yanzu za ki ba misali, idan a ce ɗan uwanki ko mahaifiyarki akwai bashin wani a kanta, za ki biya? Ta ce ƙwarai zan biya. Ya ce to ai bashin Allah, alkawarin da ta ɗauka ta yi nazar, shi ya fi cancanta a cika alkawari da aka yi tsakani. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Kuma ahdullahi ɗin nan, in an duba shi ta wani fassara, ya shiga har tsakanin ahad bainal khalaiq, saboda shi Allah ne ya ce a yi tsakanin, shi Allah ne ya ce a yi alkawari, a cika alkawari. Shi yasa ya kawo alladhina yufuna bi ahdillahi a can, sai ya ce wala yanquduna al-mithaq al-mawasiq. Da haka shi cika alkawari, abin da Allah ya dora maka ka cika, shi ma cika alkawari. Kiyaye dokokin Allah cika alkawari. Alkawari tsakanin mu, mun yi zan yi maka kaza, ko zan zo lokaci kaza, ko zan baka kaza, ko za mu mu'amala kaza, wannan ma babban alkawari kuma yana nan sai an tambaye ka. Haka wannan sample ne, yan uwa. Allah madaukakin sarki shi da kansa ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah. Wane ne yake cika alkawari? Babu. Kaga sifa ce mai kyau. Innahu kana sadiqal wa'd. Nabiyullahi Isma'il, Allah ya ce sadiqal wa'di. Wa Ibrahim alladhi waffa. Madha waffa? Annabi Ibrahim shi ma an bashi wannan tuta ta wannan khasla daga cikin khisal na wannan akhlaq al-fadila. Da haka yan uwa, misalai na wannan da yawa. Misali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cika alƙawarin tsakaninsa da matarsa ta farko, uwar ƴaƴansa, na Khadija. Har bayan a Madina, ba ma a Makka ba, tun a Makka abin, har bayan a Madina sai da manzo Allah ya kasance ƙawayen Khadija sai ya sa a yanka tinkiya ko a yanka akuya, sai ce a rarraba, kai wancan karfa ta, kai wancan, a kai wancan, a rarraba. Riwaya ta ce rubbama, rubbama tana nuna me? Za ta iya ɗaukan kasra, ma'ana da yawa, sau da yawa. Manzo Allah ya yi hadisin da na Aisha, zai yanka akuya ya rarraba wa ƙawayen matarsa da ta riga ta mutu ba. Yanzu kai mai ran ma ba ta da matsala, ba ta da daraja a wajenka, ba ka da wafa'i. Kaga akwai gyara kenan a cikin tsarinmu. Ba ma cika alkawarin ma iyalinmu, ba ma girmama su. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali da wannan. Tace har wata ran ne gidan kishi yake cewa ce Khadija dan tsohuwar mata, bayan Allah ya baka yarinya, ce wallahi Allah bai canza min da wacce ta fita. Ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun kaza, karewa ma ƴaƴana daga gare ta. An gama. Tace daga nan ban ƙara magana akan Khadija, kishi ya ƙare, saboda ta san na gaba yayi gaba. Da haka ƴan uwa, cika alƙawari, manzo sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya cike yake da cika alƙawari. Idan ya ce zai yi, zai yi. Jabir radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah ya mu alƙawari, ya ce ka bari idan dukiyar Bahrain ta zo, duk shekara ana kawowa, idan ta zo zan baka cikin tafin hannuna guda uku na attibur. Attibur shine gutsutsurarin a zinare, kamar irin da ake kalatan zinare ɗin nan a wuraren mu, in an tara gutsurarrun da ake tara, ya ce zan cika tafi uku na baka. Ya ce sai kuma Allah ya karɓi manzon Allah kafin a kawo, kafin dukiyar ta iso, shi kuma ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata ran sai na faɗa Abubakar, ya ce ga abin da manzon Allah ya ma alƙawari, in an ga dukiya ta zo zai ba. Ce bayan dukiyar ta zo sai na abu sai ya shela as-salatu jami'a. Da mutane suka tashi ce waye manzo Allah ya masa alƙawarin zai masa wani abu a dukiyar nan? Sai suka fito. Jabir shi tunda shine mai hadisi ya ce ni dai na zo ce dama ga abin da ya ce. Sai na Abubakar sai da ya kamfato sau ukun nan, tafin hannunsa biyu kamfata, ɗaya, biyu, uku ya ba. Ya ce wafa'a li ahdi rasul, saboda cika alƙawarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar, Umar shi ma haka, alƙawarin manzo na Suraka, Lokacin da manzo Allah ya fita hijira, an yi alƙawari duk wanda ya kawo manzo Allah da Abubakar hayyan aw mayyitan zai samu me? Za a bashi raƙumi 100, za a mar kaza, za a masa kaza. Suraka da ya zo ya kasa cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ka koma gida ya Suraka, walaka suwara a Kisra, na maka alƙawarin warwaro, manyan warwaro ne irin na mulki, warwaro ne aka yi shi da faffun zinari, wanda Kisra an san shi da wannan warwaron. Kamar kai ne a ce warwaro ɗayan an sayar za ta kai kaza, za ta kai biliyan ko za ta ce insha Allah an baka wannan. Kuma lokacin manzo Allah ba a yaki ba an rusa Kisra. Lokacin Abubakar ba a yi wannan yaki ba, sai lokacin Sayyidina Umar da aka rusa Kisra aka kawo kayayyakinsa, wadda masu tarihi suna cewa akwai dadduma wadda takun zira'i 70 ne. Bezan dadduman an yi kwalliya ne da diamond bezan, amma aka ninninke ta aka kawo ta, sai da aka kawo ta gaban Sayyidina Umar. Ya ce mutanen da suka kawo wannan irin wannan ba su taɓa komai ba daga ciki, lalle mutane ne amana su ta kai ta kawo. To irin wannan duke da tunda ka san su arna ne, duniya aka ba su. To wannan warwaran da aka kawo sai da ya kira wannan Suraka ɗin saboda cika alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka akwai kissoshi da yawa wanda da Allah lokaci ba zai ba da dama a yi ba, amma a lokacin sai na Umar da akwai wata kissa ta irin wannan alwafa bil ahd. Wani mutum ba ƙauyen Balarabe ne, sai ya kashe mahaifin wasu yara guda biyu. Muhakama ta zo gaban Amirul Mu'minin, aka tabbatar cewa lalle shi ya kashe wannan mahaifinsu. Ya ce me kuke so a yi? Suka ce kawai a kashe mana shi, babu wata mafita, ba za a ba ku diyya ba. Suka ce a'a, tunda ya kashe mahaifin wallahi sai an kashe shi. Sai na Abu Umar zai kashe shi, sai ce ya Amirul Mu'minin, kuma musulmi ne kawai, sai dai kasawa ta Larabawa da zaman ƙauye, in abu ya tashi kaɗan sai ka ɗau makami ka buga mutum, zai mutu ko ba zai mutu ba, daga bayan ya mutu kayi aika aika. Sai ce ina da matata da 'ya'yana a cikin daji, shi ba wadda zai ba su abinci ko na yau sai na je. Da haka na yarda da hukuncinka, amma ka mun izini na je na shiryar da su su san cewa kashe ni za a yi, na yi abin da za a kashe ni. In na dawo sun riga sun san ba za su neme ni ba. Sai na Umar ya ce to wa zai zamanto mai belin ka? Ka san tuntuni ana beli ke, kuma ba a san shi ba, bako ne. Aka rasa wa zai belin sa. Ya sake cewa wa zai belin ka? Ya juya wajen masu haƙƙi ya ce za ku yafe masa ya tafi, tunda yana da iyali, ba mai ciyar, ba mai ɗaukar ɗawainiyarsu, yara ne ƙanana. Suka ce a'a, ya kashe mahaifinmu, mu ma sai an kashe shi. Aka ce sun koyar da kai. Sai na Umar ya miƙe sai ya magana da musulmi, a ciki wane ne zai yi wannan belin? Sai Abu Zar sai ya tashi ya miƙe da farin gemu, ya ce ya Amirul Mu'minin, ni ne zan ba da belin, zan ɗauki nauyinsa. Ya ce ka taɓa saninsa? Ya ce ban san shi. Ya ce amma ga alamarsa mai addini ne, ga alamarsa ba zai karya alkawari ba. Duba yadda ake yarda da mutane. Ya ce ka san ba idan bai zo ba abu zai komo kanka. Ya ce ya yarda. Bai san shi ba, bai komai ba, kawai alamar ya ga mutum ne mai addini. Da ya tafi kwana 3 aka bashi. Rana na uku a ce kafin rana ta faɗi, rana ta faɗi shi kenan ka'ida ta yi, haddi tana kan Abu Zar. Rana bayan la'asar masai na Umar ya sake kiran mutane a dawo. Aka ce Abu Zar ya zo ya zauna, sai ya ga rana kamar tana gaggawan faɗuwa, kafin a ce wani za ta faɗa kar hukunci ya kuma an san Umar. Ce dab da rana ta faɗi sai ga mutum ya zo yana nishi a guje. Me ya dawo da shi? Ba a san shi ba, ba a san garinsu ba, ba a san ƙauyensu ba, a san inda ya gudu, ya gudu shi kenan. Kwa ji da kanku. Ya ce ya Amiral Mu'minin, ga yana dawo. Sai na Umar ya murna. Ya ce amma abin mamaki, da ka gudu da ka sha, me ya dawo da kai? To shine mahallin shayi. Ya ce menene ya dawo da kai, kai ko bawan Allah, bayan ka riga ka me ka tsira? Sai ya ce khashitu an yuqal laqad dhahaba al-wafa. Tsoro nake kar a ce an daina alkawari, zamani ya zo an canza, mutane ba sa riƙe alkawari. Tsoron kar a ce daga kaina aka fara warware alkawari ne na zo dan na cika, sai dai ya faɗa kan wani. Muku yanzu alkawarin akan kama Ka san bol tare shi zaka da ƙirji, shikenan an gama, saboda maslaha. To shi gashi mutuwa zai yi, amma saboda kar a ce baya cika alƙawari, ga wani ya yi fanshe shi, ya ba da belinsa a kansa, da wani abu ya samu wannan mutum, shi yasa ya dawo. Mutane suka kabbara. Sai aka tambaye shi kuma Abu Zar, aka ce kai kuma to ya aka ka ba ka ɗauki nauyinsa, ka yadda ka karɓi belinsa, baka san shi ba? Ya ce ni kuma ina tsoro kashi, ina tsoro a ce zahaba alkhairu minan nas, mutane ba su da alkhairi, an rasa mutum ɗaya da zai iya zamani a cikin musulmi kuma ɗan uwan musulmi. Shi yasa na miƙe ni kuma na ga cewa musulmi ne, bari na tare shi. Waye zai wannan shahadar yanzu? Idan ya yi ma yana tsoron ba za a cika masa. Daga nan sai na Umar sai ya juya wajen 'ya'yan nan guda biyu, kowa yana kuka. Sai suka ce ya amiral mu'minin, ai mun yi afuwa, mun masa afuwa. Ya ce a me yasa kuka masa afuwa da bayan da na ce ku masa afuwa kun ki? Suka ce mu ma muna tsoro a ce laqad zahaba al-afu min nas, ce mutane sun daina afuwa yanzu, kawai tit for tat ake. To yanzu da sun zo zamanin yanzu, da sun ga zamanin da afuwa ta kau, dan uwanka baka afuwa a kansa, babu wani abu na wannan. To kaga wannan misali ne na khairul qurun, mutanen da suke manzo Allah dama ya wasafta su cewa mafifitan al'umma. Mu ba ma haka, ba ma cika alƙawari, ba ma sanin cewa wani ya mana abin kirki mu saka masa abin kirkin nan ko shekara 100. Abdullahi bin Umar fa, abokin mahaifinsa ya gani cikin rana, ya sauka ya bashi abin hawa, ya cire rawaninsa saboda zafin rana, ya ɗora masa saboda ya daina jin zafi. Har aka ce ai yalla bai, abin da kayin yayi yawa, su mutanen ƙauye dan abu kaɗan ma kai musu suna murna. Ya ce a'a, ya ce wurda masoyin abokin babana ne, masoyinsa ne. Ya kiyaye wannan. Kai kana abokin mahaifiyarka ko abokin kawar mahaifiyarka ko abokin babanka haka ba ma yi. Shi yasa Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dawo da irin wannan ayyuka na alkhairi a cikin wannan al'umma. Duk mutumin da ya kyautata maka, kyautata masa. Malamai suna cewa malamai ma suna da nasu wafa'i. Abu Hanifa Nu'man yana da wani malami babba, Hammad ibn Sulaiman. Yace tun da ya mutu in yi sallah, shi da mahaifansa biyu yake musu addu'a: Allah ka ji kan Hammad da babana da mahaifiyata. Abdullahi bin Ahmad ya ga sai na Imam Ahmad yana yawan ambatan Shafi'i, yana yawan yi masa addu'a. Da an ce Shafi'i sai ya faɗi maganganu masu kyau a kansa. Sai ce wai wane ne Shafi'i nan ne baba? Ya ce Imam Shafi'i baka sani ba? Ya ce ai yadda ka san rana ne a duniya haka yake, ko kuma yadda ka san lafiya da zaman lafiya a cikin mutane. In aka cire ba lafiya ba zaman lafiya, za a zauna? Kal afiyatu fin nas, kamar lafiya da zaman lafiya ne a cikin mutane, ko kuma kamar rana ce a duniya gaba ɗaya tana haske duniya. Kaga wafa'i ne har abada suna bi. To malaman mu muna musu haka. Kai tunani ko wani malamin ka da kai tunanin kana masa addu'a. Aka rawaito yake cewa Abu Hanifa ce da malamin da ya karantar da ni, ya ce bal da wadda na karantar duk ina musu addu'a. Ba ma malamin har ɗaliban muna haka. To nau'i na wafa'i suna da yawa, salaf ba zai a faɗa ba, ɗan faɗin kawai na magabata ne. Ya kamata mu dawo da hankalinmu, mu dawo da taitayin mu, mu san ya kamata. Sanin ya kamata ɗin addini ne yan uwa. In mutum ya kyautata maka, ka kyautata. Bal alqur'ani ku ce idfa billati hiya ahsan. Ahsan aka ce. In an maka mummuna, ba wai kyakkyawa kama ba, a'a mummuna, amma kai mafi kyan, ba wai mai kyan kaɗai ba, mafi kyan. To Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu koyi wannan hali mai kyau, wannan hali mai tsada. Allah ya sa tayar da mu cikin musanan al-awfiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.